Assalamu alaikum masu kallo na, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu na yau zamu fara ne ta Gabas Tsakiya. Zamu leƙa Gaza, inda wani al'amari ya faru da ya rusa mafarkin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar mayaƙan Gaza ta ɗauki mayaka kimanin 15,000, yawanci matasa, aiki, wanda kamar murƙushe mafarkin da Isra'ila ta kwashe tsawon watanni 15 tana yi ne, wato ganin bayan ƙungiyar baki ɗaya. A yanzu dai alamu sun nuna cewa ba lallai ba ne hakan ta faru. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. A ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ta ƙungiyar 'yan bindiga da ake lakani da M23 ta ƙwace ikon ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar da ake kira da Goma. Kazalika za ku cewa gwamnatin Jamhuriyar Nijar ta ƙara zargin Faransa da amfani da dabarun mummuke da zagon ƙasa domin jefa Jamhuriyar Nijar ɗin cikin hargitsi. Labaran za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Shin mai cin nasara a yaƙi ke nufi? Waɗanda suka kashe mutane da dama da basu ci basu gani ba su suka yi nasara, ko waɗanda suka lalata kadarorin maƙiya, ko kuma waɗanda suka tsira a yaƙin? A Gaza wannan tambaya ce ta cancanci a tsaya a duba. A lokacin da wannan yaƙi ya ɓarke, Isra'ila na da mafarkai da manufofi da dama da suke cancin ma. Ɗaya daga ciki shine shafa ƙungiyar mayaƙan Gaza baki ɗaya. Suna son kashe mayaƙan da shugabanninsu. Amma bayan watanni 15 sun iya cimma wannan manufa tasu? Amurka dai ba ta ganin hakan. Hukumar leƙen asirin ƙasar ta bayyana akasin wannan. Sun bayyana cewa ƙungiyar mayaƙan Gaza ta ƙara ɗaukar mayaka kimanin 15,000 tun da ƙarshen shekarar 2023, yayin da Isra'ila ta yi imanin cewa ta kashe mayaƙan ƙungiyar kimanin 20,000. Wannan shi ake kira da an yi ba a yi ba, in ma daga suke kun ga a banza. Wanda ya bayyana mana cewa ba shi ba ne shirin Netanyahu. Ya bayyana manufarsa a Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar ta gabata. Ya ce ya zama wajibi ƙungiyar ta tafi.
Hamas stays in power.
Idan har Hamas ta kasance da mulki, za su sake shiri domin sake kai wa Isra'ila hari, kamar yadda ta ƙudurta shi aniya, da haka ya zama wajibi ƙungiyar ta tafi.
Got to go.
Sai dai kun babu inda ƙungiyar ta je kamar yadda yake so, amma sun yi rauni ba kamar lokacin su kai wa Isra'ila hari ba a shekarar 2023. Kuma yawancin wanda suka sake ɗauka aiki matasa ne, ba za a iya tura su bakin daga ba, amma za su iya ji da ƙananan ayyuka. Haɗi da cewa Isra'ilan ta lalata musu yawancin ma'ajiyan makamansu, kun ga sun yi rauni. Sai dai duk da hakan har yanzu suke riƙe da Gaza. Sun gudanar da fareti kala-kala a titunan Gaza da jana'izozi, yayin da 'yan sanda a Gaza ke ji da cunkoso. Mun ga misalin haka a makon da ya gabata, ƙungiyar ta gudanar da faretin nuna kwanji ga Isra'ila da makiyanta a faɗin duniya. Ba zan iya nuna muku fan bidiyon anan ba, amma mu haɗu da ku a shafi na Telegram, link na ƙasan comment section. Wannan al'amari dai ya sa ana tantama kan cewa mai Isra'ilan ta iya cimma a watanni 15 ta kwashe tana wannan ƙazamin yaƙi. An gabatar da sak irin wannan yarjejeniya ga Netanyahu a watan Mayun shekarar 2024, amma ya ki amincewa da ita, wanda hakan ya sa ya ci gaba da yaƙin. Amma bayan watanni 7 ya amince da ita wannan yarjejeniya dai. Shin kuma su waye suka biya farashin wannan tsaiko mara amfani da aka samu? Hakika al'ummar Gaza. A tsakanin watan Mayun shekarar 2024 akalla mutane 30,000 ne suka rasa rayukansu, zuwa yanzu adadin ya haura 50,000. Wannan shine sakamakon jinkirin da Netanyahu ya yi, ya kashe mutane sama da 50,000. Ya fara wannan yaƙi ba tare da cikakken manufa ba, yanzu kuma ba wai kawai gazawa wajen shafa ƙungiyar ba, ya kashe mutane da dama waɗanda ba su gani ba. Kusan sama da 18,000 daga cikin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya dukkansu ƙananan yara ne da ba san komai ba. Sama da yara 38,000 ne suka zama marayu, an kashe musu iyaye da 'yan uwa. Wanda a bayyane nuna mana cewa so ake a shafa gabaki da zuri'a Palestina. Kila wannan shine dalilin da yasa ƙungiyar ta ƙara ɗaukar sabbin mayaka aiki. Amma tambayar a yanzu ita ce, shin me zai faru a gaba? Har yanzu dai ana kan matakin farko na wannan yarjejeniya. Ƙungiyar mayaƙan Gaza na sakin fursunoni, ko kuma in ce Yahudan ta garkuwa da su a hankali, yayin da su ma sojin Isra'ila suke janyewa daga yankin a hankali a hankali, wanda ya samar da gagarumin cunkoso na al'umma a Gaza. Idan ba kuma dawo lokacin da wannan yaƙi ya barke, dubbunan al'umma ne suka yi hijira daga arewacin zirin, yanzu kuma suna ta komawa gida. Ku kalli wannan. Yarjejeniyar ta tsagaita da buɗe wuta za ta ƙare ne a ranar 2 ga watan Mayun wannan shekara, amma ana buƙatar a samar da wani gurbi na siyasa a Gaza kafin nan, in ba haka ba kuma za su ci gaba da wannan yaƙi. Har yanzu babu wata sahihiyar yarjejeniya ta har abada akan teburi, sai dai wasu shawarwari na zuwa nan da can. Ɗaya daga ciki ta zo ne daga bakin shugaban ƙasar Amurka na yanzu, Donald Trump. Ya ce yana so a share gabaki ɗaya zirin Gaza, amma shin ya al'umma kimanin miliyan 2 da ke cikin yankin? Kun san me? Cewa ya Masar da Jordan su kwashe su. Ku saurari wannan.
I'd like Egypt to take
Zan so ƙasar Masar ta ɗebi mutane, zan tattauna da Janar Al-Sisi a gobe, kuma zan so Masar ɗin ta ɗauki mutane, haka Jordan, ina son su ma su ɗauki mutane. Ina nufin muna magana ne kan mutane kimanin miliyan 1.5.
Ina ganin za mu share gabaki ɗaya wannan yanki da aka ɗauki kusan karnuka da dama suna fuskantar yaƙe-yaƙe.
And we just clean out that whole thing. It's over the centuries that's had many, many conflicts, that site.
Isra'ila dai za ta so wannan shiri, amma banda sauran ƙasashen Laraba. Tuni ma wasu daga cikin suka yi watsi da wannan shawara. Gaza mallaki ce ta ƙasar Palestine, don me za a tirsasa musu barin ƙasar su? Shawara ta biyu ta zo ne daga wajen tsohuwar gwamnatin ƙasar Amurka, wato gwamnatin Biden. Sun ba da shawarar cewa a ƙungiyar siyasa ta PA, wato Palestinian Authority, wadda ke mulkar yammacin kogin Jordan, ta karɓi ragamar Gaza. Ita ƙasashen duniya da dama sun amince da ita, ba kamar ƙungiyar mayaƙan Gaza ba. Rahotanni sun bayyana cewa su ma ƙasashen Laraba sun amince da wannan shawara, ma'ana PA ta mulki Gaza. Sai dai akwai yiwuwar Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza suke amincewa da shawarar. Tuni dai ƙungiyar ta ce ashe take ta rarraba iko, amma ba wai a ture ta daga tafiya ba. Ta da ta yi aiki da ƙungiyar PA wajen mulkar Gaza. Yayin da damuwar Isra'ila ta yi daban. Cewa ta idan har PA ta karɓi ragamar Gaza, to za ta haɗe kan al'ummar Falasɗina, su kuma ba za su so hakan ba. A maimakon a samu gwamnatoci biyu a Falasɗinu, za a samu gwamnati ɗaya. Ƙungiyar PA da ta Gaza za su haɗe kansu, wanda hakan ba abin so bane ga Isra'ila. Sun fi so kawunan Falasɗina su kasance a rarraba, hasali ma da hakan ne ƙungiyar mayaƙan Gaza ta girma. Na tsawon shekaru Netanyahu ya bayar da gudunmawa wajen gina ƙungiyar. Na taɓa kawo muku labari akan shirin nasu, shine galabaitar da ƙungiyar PA da ke yammacin kogin Jordan. Sun raba gwamnatocin Falasɗinu guda biyu, da haka idan har PA ta karɓi ragamar Gaza, to na mafarki nasa zai wargaje. A nan Isra'ila na fuskantar tsauraran zaɓuka. Wannan shine sakamakon yaƙi mara manufofi. Za ka iya rasa nasarorin da kai a filin daga a teburin tattuna, kuma nan ne Netanyahu ya dosa. Muna farin ciki da haka. A yanzu ba shi da wani zaɓi, ya dogara ne da Trump ta kowane ɓangare. Idan har Trump ya bi ayarin ƙasashen Laraba, to ta Netanyahu ba ta ƙare. Ya zama wajibi Isra'ila ta amince da kowace irin yarjejeniya da Trump ya gabatar kan teburi. Sai dai kalaman Trump ɗin na baya bayan nan sun iya kwantarwa da Netanyahu hankali, ma'ana na cewa Jordan da Masar su kwashe al'ummar Gaza. Ana sa ran Netanyahu zai kai ziyara ƙasar Amurka a farkon watan Fabrairu. Ana sa ran cewa zai bi tsohon abokin nasa, wanda hakan shi kaɗai ne zai iya yanke hukunci kan goben Isra'ila, Gaza da kariyar Netanyahu ta siyasa. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kaya. Wannan ita ke kira da Goma, birni na biyu mafi girma a arewacin yankin Kivu da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. A daren shekaran jiya an riƙa jin harbe-harben bindiga har zuwa wayewan garin jiya ranar Talata. Al'amarin da ya jefa tsoro a zukatan al'ummar yankin tare gudun hijira babu tsammani. Dubunnan mutane ne suka gudu da garin Goma zuwa wasu yankuna da ke faɗin ƙasar, ɗauke da duk abin da za su iya ɗauka, kama daga 'ya'yansu, katifu, kayan sawa da dai sauransu. Kuma wannan ba shi bane karo na farko ga da dama daga cikinsu. Birnin Goma gida ne ga mutane akalla miliyan 2. A baya kusan rabin su, miliyan 1 kenan, sun rasa muhallinsu, wanda suka yi hijira daga wasu wuraren zuwa garin Goma bayan da wata ƙungiyar 'yan bindiga ta matse musu lamba, wanda yasa suka riga gudun tsira. Ana kiran ƙungiyar da M23. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe mafi girma a faɗin duniya, duk a lokaci guda ɗaya daga cikin ƙasashe marasa zaman lafiya. Tashe-tashen hankula ne da dama ke gudana a faɗin ƙasar, amma wanda ya fi muni shine na gabashin ƙasar a yankin Kivu, wanda ƙungiyar M23 ke jagoranta da ɗaukar nauyi. Wannan ƙungiya ta 'yan bindiga dai ta kasance a yankin da ayyukanta na ta'addanci na tsawon sama da shekaru 10, inda suke fafata da gwamnatin ƙasar. A shekarar 2022 ne wannan ƙungiyar ta ƙara ƙaimi wajen hare-haren da take kaiwa, ta ƙwace yankuna da dama a yankin Kivu a tsakanin 'yan shekarun nan. Gwamnatin ƙasar ta gaza ji da su, yanzu kuma sun kutsa cikin yankin Goma, inda suka yi kirarin mamaye birnin. Akwai rahotanni daban-daban da ke bayyana cewa wasu daga cikin sojin ƙasar sun miƙa wuya. Mayakan ƙungiyar na M23 na ci gaba da yi wa sojojin ƙasar ƙawanya tare da bi suna sakin fursunoni. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dai ta kira hakan da kiran yaƙi, ba wai kawai da 'yan bindigar ba, har da magoya bayan su, wato ƙasar Rwanda.
D'une gravité inouïe se déroule.
Ya shugaban kwamiti, a wannan lokaci hare-haren wuce gona da iri ne ke gudana a wasu yankunan duniya. Ƙarin soji daga Rwanda sun kutsa cikin yankunanmu a wata siga na kai hari kan 'yancinmu. Wannan cin zarafi ne tare da kiran 'yan yaƙi. Rwanda na ƙoƙarin tarwatsa mu da tsakar rana. Wannan ita ce ministan harkokin wajen ƙasar Congo a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta ce ƙasar Rwanda ta tura dakarun sojan ta zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo domin taimakawa mayaƙan ƙungiyar M23. Gwamnatin Congo ta zargi Rwanda da goyon bayan haɗi da taimakawa ƙungiyar ta M23, kuma duk da cewa Rwanda ta karyata zargin, ƙasashe da dama a yammacin duniya sun amanna da abin da Congo ke faɗi. Ƙasashe irin su Amurka, Birtaniya, Faransa sun goyi bayan Congo, wanda sun kasance mambobi na dindindin a kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma suna son a dakata da wannan tashe-tashen hankula cikin gaggawa. Suna son shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya ajiye makamansa domin tattauna da gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Haka ma ƙasashen da ke makwabta Afirka sun yi kiran da a samar da zaman lafiya a yankin.
We will be convening an
Za mu gudanar da zama na musamman na ƙasashen gabashin nahiyar Afirka a tsakanin sa'o'i 48 masu zuwa domin tattaunawa da yin maslaha akan wannan tashin hankali tare da neman mafita ta gaba.
A way forward.
Rikicin Goma dai ya yi kamari kuma yana iya zama babban yaƙi tsakanin ƙasashen biyu, Rwanda da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. 'Yan kwanakin nan masu zuwa za su kasance na taka tsantsan, duniya ta zura ido domin ganin abin da zai faru. Mu dai muna fatan zaman lafiya a faɗin nahiyar Afirka. Yanzu kun mu dawo nan yammacin nahiyar Afirka, inda guguwar tsanar ƙasashen yamma ke ci gaba da hurawa. Ƙasar Faransa na fuskantar sabon zargi daga wajen ɗaya daga cikin tsofaffin ƙasashen da suka yi mulkin mallaka, wato Jamhuriyar Nijar. Ƙasar wacce a yanzu take ƙarƙashin mulkin soji ta zargi Faransa da amfani da tsohuwar dabara harin mamake ta ƙarƙashin ƙasa domin hana su zaman lafiya. Ministan cikin gida da tsaro da kula da yankuna na Jamhuriyar Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya zargi Faransa da haɗa kai da makwabtan ƙasar Nijar ɗin wajen yin zagon ƙasa ƙasar tasu. Ya ce ya zama wajibi Nijar ta sanya ido sosai domin ji da wani al'amari. A sama haka, ministan ya bayyana cewa yarjejeniyar tsaro da Jamhuriyar Nijar ta kula da Faransa ita ta kirkirar musu wannan tashin hankali da suke ciki. Sannan ya kara da cewa dakarun sojin Faransa ba su da wani amfani a Nijar. Shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ce wannan zargi na zuwa ne a daidai lokacin dangantaka tsakanin Nijar da Faransa ta kai makwarayyin ƙasa tsakanin 'yan watannin nan. A watan da ya gabata, shugaban ƙasar na Nijar ya zargi Faransa da ƙoƙarin jefa masa ƙasa cikin rashin zaman lafiya da ma faɗin yankin Sahel na yammacin Afirka baki ɗaya ta hanyar ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda a ƙasar Najeriya da Benin. Sai dai Najeriya ta karyata wannan zargi na haɗa kai da Faransa wajen jefa makwabciyar ta cikin hargitsi. Dangantakar diflomasiya tsakanin Faransa da Jamhuriyar Nijar dai ta tunkuri ƙasa ne tun bayan juyin mulkin da ya gudana a ƙasar a watan Yulin shekarar 2023. Wannan juyin mulki ya janyo babbar tsana na kasancewar sojin Faransa a ƙasar, wanda ya sa sauran ƙasashen yankin Sahel ɗin su ma suka bazahu. Ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali tare da soke yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninsu da Faransa, inda suka zaɓi Rasha a matsayin wacce ta fi dacewa da su a fannin ƙawancen tsaro. Sojojin sun zargi Faransa da tsohon baki a harkokinta na cikin gida da waje, tare da zargin gazawa wajen daƙile ayyukan ta'addanci na tsawon shekaru a yankin Sahel. Hakan dai shi yasa Faransa ta janye dakarun sojanta daga yammacin Afirka baki ɗaya, da ƙasashe irin su Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso, Chad da Senegal, wanda su ma ƙasashe ne da ke fama da ayyukan ta'addanci na tsawon shekaru. Faransa ta rufe ofishin jakadanci ta dake Jamhuriyar Nijar har abada, yayin da rikici tsakanin ƙasashen biyu ke ɗaukar sabon salo. Rahotanni sun bayyana cewa Jamhuriyar Nijar ta yi nisa ba ta jin kira wajen raba kanta da mulkin mallakar da Faransa ta yi musu, amma sun ciccire sunayen da aka sanya wasu layukan da unguwoyi da ke da alaƙa da mulkin mallakar Faransa. Paris na fuskantar sak irin wannan koma baya a wasu ɓangaren nahiyar Afirka. A cewar rahotanni, akalla kaso 70 cikin 100 na ƙasashen nahiyar Afirka ne suka kori Faransa. Yanzu a iya ƙasar Djibouti da Gabon ne Faransa ke dakarun soji a Afirka, bayan Nijar, Mali, Burkina Faso, Chad da Senegal, Ivory Coast sun bi ayarin tsanan kasancewarta da sojojinta a ƙasashen su. Haka Faransa na fuskantar matsala a kawance da Algeria bayan ta nuna goyon bayan ta ga Morocco a wata takaddama da ke tsakanin ƙasashen biyu kan yanki. Da haka zarge-zargen da Nijar ɗin ke wa Faransa da wasu ƙasashen Afirka da suka juya mata baya, shin yana nufin ko dai Faransa na ci gaba da rasa tasirinta a nahiyar Afirka ne? To masu kallon, duka duka da na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta ku mana follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa za ku iya samun kayayyaki masu rahusa da inganci a wajen masu sayarwa a shafin Vendorstack? Musu Nivea ga masu buƙatar mayaman shafawa, da Danami ga masu buƙatar kayayyakin sawa masu inganci da quality ga kuma rahusa. Da irin su Bufo Technology ga masu buƙatar wayoyi da na'urorin haɗi, da kuma Zion Lunch Boxes idan kuna son siya wa 'ya'yanku kulolin zuwa makaranta. Kuma ina da tabbacin cewa ba za ku taɓa samun kayayyaki masu irin wannan rahusa ba a wasu wuraren kamar yadda za ku samu akan shafin Vendorstack. Insha Allah yanzu zan nuna muku yadda za ku shiga Vendorstack ku sai irin waɗannan kayayyaki cikin sauƙi. Ku shigo cikin account ɗinku na Vendorstack, ku taɓa nan sama inda aka rubuta Explore, zai kai ku nan shafin, sai ku taɓa Marketplace. A Marketplace sai ku rubuta abin da kuke son siya. In jaka kuke so ku rubuta, in wayoyi ne ku rubuta, za ku gani duk za su nuna muku. In kuma akwai wani customer ku na daban, za ku zo ku taɓa vendors, sai ku rubuta sunan wannan customer naku da kuke son siya kaya a gurin sa. Kuna rubuta sunan nasa, zai kawo muku shafin sa da yake sai da kayayyaki. Misali kamar wannan Danami, yana sai da kayayyakin sawa irin su riguna, wanduna da dai sauransu. Bara in sai riga ɗaya a misali. Bara na zaɓi wannan hoodie ɗin mai ruwan anta, ga farashin ta nan 9,999. Sai ka zaɓi ɗan shekara nawa kake son siyawa. Wannan ta yara ce, daga shekara 1 zuwa 2 ko shekara 9 zuwa 10. Kana taɓawa zai kai ka inda zaka sa adadi. In ɗaya kake so sai ka bar shi a in biyu ne ka taɓa plus, in ma uku ne. Nan kuma ka sa adireshin ka, garin ku, layin ku da komai da komai, ka tabbatar.
Cewa ka sa daidai, saboda nan za a turo kayan idan ka siya. Ka gama sha adireshin naka, kana da zaɓi biyu na biyan kuɗi: ko kuɗin da ke cikin wallet ɗinka na Vendorstack, ko kuma ka zaɓi Paystack domin biya da kati ko bank transfer. Gashi nan option kana gani, international card ko kuma Nigerian card. Kana zaɓa, ka danna proceed, zai nuna maka adadin da zaka biya, ₦20,000 da kuke gani, har da charges da sauransu. In ba ku iya sa kuɗi cikin wallet ɗinku, bara nuna muku yadda za ku sa kuɗi a wallet ɗin, saboda amfani da kuɗin wallet ɗin ya fi sauƙi. Ku dawo kan profile ɗinku, sai ku nemi inda aka sa balance. Kun ga balance ya ₦500,000, amma idan ina son sa kuɗi, sun sa fund coins balance. Kuna taɓa, zai kai ku nan inda za ku rubuta adadin da kuke son sa, karanci ₦500 ne. Bari an sa ₦20,000 a misali, sai in taɓa proceed. Zai kawo ku nan gurin inda za ku zaɓi yadda kuke son biyan kuɗin. Inda banki ne, gashi nan pay with bank; in kati ne, pay with card; in pay with USSD ne, duk gashi nan. Da kun taɓa, zai kai ku ku biya kuɗi. Kuna biya, zai shiga cikin wallet ɗinku. Kuna yin hakan, sai ku je ku sai duk abin da kuke so. Ba za a saka ma mai kayan kuɗin ba har sai ya kawo muku shi gida, sun tabbatar da cewa an kawo maka kayan ka gida. Kamar yadda na faɗa, zan ƙara maimaita, ba za ku taɓa samun kayayyaki masu rahusa a wasu wuraren ba kamar yadda za ku samu a Vendorstack. Kar ku manta ku yi follow ɗina a can @BashTVHausa.